Tura masa. Ƙarƙashin wannan maganar, mutane suna ta ce mun ya kamata shi ma Soja Boy in yi magana a kansa. Ai na taɓa yin bidiyo kan Soja Boy akan cewa abin da yake ba daidai ba ne da sauransu, amma Soja Boy mun gan shi tare da Malam Aminu Daurawa, bai fito ya ci mutuncin mu ba dan mun masa wa'azi, dan mun masa nasiha. Ya yadda abin da yake ba daidai ba ne. Shi yasa ni a gurina Soja Boy ka haɗa shi da Rara, Soja Boy akan Rara wali ne ni a wajena. Domin me? Domin ina da dalilin da yasa na faɗa haka. Domin irin su Soja Boy mutane ne irin waɗanda suke aikata laifin da su da kansu sun yarda laifi suke aikatawa, kuma kullum suna ikirarin abin da suke ɗin nan laifi ne. Kaga duk wanda yake laifi yake ganin laifi ne, kuma kullum yake ikirarin laifi ne, ana sa masa rai wataƙila zai iya dainawa. Shi yasa kamar yadda malamai suka sha kawo tarihi ko wani hadisi na wani cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, akwai wanda kullum bai da aiki sai shan giya. Har Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sa a zane shi a bainar jama'a. Ya yadda ba daidai yake ba shi wancan mashayin giyan wanda yana cikin sahabbai. A ƙarshe ya zo ya yi tuban da a ƙarshe ya tafi jihadi, ya zo ya shiga gidan aljanna. Saboda haka mai yin aikin laifin da ya yadda laifi ne, ana sa masa rai da tuba. Amma wanda ke yin laifin da in an ce masa laifi ne, sai ya turo yan barandansa da shi da yan barandansa su buga waƙa, shi ya waƙa, shi Rara kenan, ya zagi mutane, yan barandansa su fito su yi wa mutane zagi ta uwa ta uba. Yo, wannan ai ba za ka hada shi da Soja Boy ba. Gwara Soja Boy so 100 da shi. Wallahi ne a wurina Soja Boy ya fi Rara imani, ya fi shi kusa da wataƙila Soja Boy yana kusa da ya iya barin laifinsa nan gaba kaɗan. Amma Rara irin abin da yake bayan nuna cewa Rara zai iya barin laifinsa. Abu na biyu da sharrin Rara, gwara sharrin dilan cocaine, gwara dilan wiwi da sharrin Rara. Me yasa na faɗi haka? Dilan cocaine, ko in ce dilan wiwi a unguwa kadai, idan mutane suka je suka sayi wiwi, suka je suka sayi cocaine a gurinsa, wanda ya je ya siya shi ya kai kansa, sharrinsa shi kadai zai mai, shi kadai zai shafa. Wanda ya je ya sayi wiwi, sharrin wiwi din, sharrin dilan wiwi shi ya shafa. Saboda me? Saboda da ya je siya, shi ya je ya siya, kuma shi zai sha kayansa, shi za ta yi wa illa in tana illa. Amma sharrin Rara, wanda bai saurari waƙar Rara ba ma, to waƙar Rara tana yi masa illa. Domin a kaso 80 ko 90 cikin 100 na wanda Rara ke waƙewa azzalumai ne, mutanen banza ne, macuta ne. Waɗansu kuma ba su yi abin da ya kamata Rara ya yabe su ba a waƙa, sai Rara ya fito ya yabe su. Dama kafin Rara ya waƙar an faɗa musu cewa jama'a suna godiya, saboda dama sun ba da kuɗi wa al'umma aiki din, amma an cinye kuɗin ba a yi aikin ba. An je an faɗa musu cewa an yi aikin. To Rara in ya buga waƙa, waƙar Rara sai ta tabbatar da abin da azzaluman da aka ba wa kuɗin aikin suka cinye, waƙar Rara sai ta tabbatar. Saboda haka wannan shine sharrin da waƙar Rara ke haifarwa, suna cutar da har wanda bai ma saurare ta ba. Amma dilan wiwi zai cutar da iya kaɗai wanda ya je sai wiwi a gurinsa ne. Sannan wani a cikin su da ya fito yake cewa wai ni hukuncin kisa ne ma a kaina. To ga sako na, akwai wata aya a cikin Alkur'ani da Allah malamin Rara ya je fassara wa Rara. Malamin ku da kuka ce ni hukuncin kisa ne a kaina, wai ƙyale ne aka yi dama ni hukuncin kisa. Okay, ba a ce hukuncin kisa ne a kaina ba, sai da na ce Rara na tara yan mata, ya kamata shi ma a masa hukunci, sannan aka gane. To shikenan, yanzu ga aya zan kawo, ni da Rara sai a gane waye hukuncin kisa yake kansa ƙarƙashin ayoyin Alkur'ani. Ko wane ne ya kamata a yanke masa hukunci irin wanda ake yankewa dilolin ƙwaya a ƙasar da ake shari'ar musulunci, da ni da shi? Tunda ai kun fara mun ko, to ni ma ga martani nan, kuma duk wanda ya banda cikin ku ban yafe ba. Allah subhanahu wataala cikin Alkur'ani ga hujja nan ya ce: "Min ajali zalika katabna ala bani Isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha faka annama ahya an-nasa jami'a." Allah subhanahu wa ta'ala ya ce annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ard. A cikin mutanen da Allah subhanahu wa ta'ala ya yadda za a iya yanke musu hukuncin kisa, ba wanda ya kisan kai ne kadai ba, har da wanda ke yada barna a cikin al'umma a ban kasa. Dilan wiwi ya shiga, dilan ƙwaya ya shiga. Haka duk mutumin da bayi da aiki sai me? A ebo yan mata a hada su da samari, a zo a dinga cikar rawa, ana lalata musu tarbiyya. Wannan ya barna bayan kasa ne. Wallahi in ƙasar da ake shari'a musulunci ce, wallahi in an kama Rara ana iya daure masa hukuncin daurin rai da rai. Domin me? Domin abin da yake ya barna ne, lalata 'ya'yan jama'a ne. In dai mai sai da ƙwaya in an kama shi a irin ƙasar Saudiya, za a yanke masa hukunci na daurin rai da rai a matsayinsa na wanda yana lalata tarbiyya da kwakwalen 'yan mata da kwakwalen samari. Rara ma haka ne. Domin 'yan mata da ake ɗebowa suna zuwa suna casar rawa, suna casar kaza da kaza, tarbiyyar su ake lalatawa ta addinin musulunci wacce iyayen su suka ɗora su akai, wanda Allah subhanahu wataala da Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya sha wahala, ya zo ya shekara 10 a Makka, ya shekara 13 a Madina, ya koyar da mutane, ya zo yana wargazawa. Sannan wallahi a ƙarshe ina da tabbas inda Soja Boy ne yayi karatun tsangaya, yayi kolanta irin yadda Rara ya kolanta, wallahi Soja Boy ba zai zama tantiri, ba zai zama takadari yadda Rara ya zama takadari ba. Ni haka nake so shi Soja Boy, ni na kaddara cewa ya zama haka ne wata ila Bai yi karatun tsangaya ba, wataƙila ko yayi islamiyya, karatunsa bai ƙarfin har an ɗauke shi an kai shi karatun tsangaya irin Rara ba. Yau da haka nake kyautata mai zato. Shi yasa masu ganin cewa wai me yasa ba a yi magana kan Soja Boy ba, yo ai Soja Boy imaninsa ya fi na Rara, ana sa mai ran zai iya dainawa saboda shi yayi da laifi yake. Amma Rara an ga mai gaskiya, sa yara suke su zagi mutane, kamar yadda ya sa sun zage ni kuma sun bani goron gayyata kuma na ansa. Mu je zuwa mu ci gaba. Wannan shine abin da zan iya isar muku da saƙo. Bidiyo tara zan yi, nayi guda ɗaya, saura takwas.